Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 27. Kar ki sake min maganar ƙodan nan, kar ki sake. Shi ne kawai abin da ya faɗa min ba tare da ya kalle ni ba ya ci gaba da tuƙinsa. Ni kuma na ci gaba da rera masa kuka har muka isa Arkila. Wata hanya ya biyo mai manyan gidaje na alfarma. Bakin wani katon gate ya tsaya wanda saman gate ɗin duk icen fulawa ne da ya rasa ya sako har gurin gate ɗin. Da ƙarfi zai sa a cire min ƙoda ta ya saka matarsa ni kuma ya ƙyale ni. Shi ne abin da zuciyata take ta raya min. Da muka shiga harabar gidan sai na ga manyan motoci guda uku a fake. Kusa da ta farkon ya faka tashi motar. Ya buɗe ya fito ba tare da ya ce min komai ba. Ni ma na buɗe na fito sai na tsaya a gurin motar ina ta hawaye. Gaba ɗaya tsoro ya gama kama ni. Da a nawa tunanin watakila tsafi yake. Da kai ya min alamar cewa na wuce ciki, ni kuma na makale ka faɗa alama ba zan ji ba. Gaba yayi abin sa ya bar ni a gurin ina ta karewa gidan kallo ina hawaye. Gidan bai min kama da na yankan kai ba, amma kuma ba ni da tabbacin cewa ba cutar da ni zai yi ba. Gashi kuma ya sa an tafi da Nana, wa ya sani ma ko wani abin zai mata. Ƙarar buɗe ƙofar falon na ji kamar yadda na ji a lokacin da ya shiga. Sai na hango wata farar mace ta fito daga falon ta doso inda nake. Tsoro ne ya kama ni a zato na wani abin za ta min. Sai da ta kusa ƙarasowa kusa da ni sai na ga ashe wannan matar ce da na gani a gidan Mama Fulani wacce ta bani kek. Fuskarta da tausayi ta ƙaraso inda nake. Ta kai hannu ta riƙe fuskata sai na ga idanta da hawaye. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Sannu kin ji? Na gyaɗa kai ina hawaye, sai ta sa hijabi na ta goge min fuskata. Daina kuka kin ji, zo mu je ciki. Ina ne nan ya kawo ni? Ya kawo ki inda zaki samu gata, ki samu jin daɗi a nuna miki ƙauna. Mama na tana asibiti, ya sa an tafi da ita ban san abin da za a mata ba. Ba ni da kwanciyar hankali har sai na ji halin da take ciki. Ba cutar da ita zai yi ba, shi ma ya daɗe yana neman ki, ni ma haka. Ban san cewa ke ce ba har sai bayan da Fulani ta kore ki. Ki aminta da mu, wallahi ba za mu cutar da ke ba. Mahaifiyata fa, ita ma ba zai mata komai ba. Matar ta faɗa tana hawaye. Sai ta rungume ni ganin ina kuka, shi kuma ya fito daga falon ya nufo inda muke. Na yi zaton wani abin zai faɗa min, sai na ga ya buɗe motarsa ya shiga. Ɗan wajen Fulani duk abin da ake ciki ka kira, saboda hankalinta ya kwanta. Oke momi. Ya faɗa haka yana ta kallo na ta cikin farin gilashin motar. Ita kuma ta ja hannuna muka nufi hanyar falon. Da muka shiga sai 'yan matan nan guda biyu da na gani a gidan Mama Fulani, Siyama da Husna, da kuma wacce ban santa ba suka ce min sannu. Kai kawai na gyaɗa musu na zauna a kujerar da matar ta zaunar da ni, sannan ta zauna kusa da ni ta riƙe hannayena. Dan Allah ki daina kuka, wallahi kina raunana min zuciya. Idan kina kukan nan ni ma sa ni kuka zaki. Sai kuma ta kalli Siyama tana share hawayenta. Shiga ciki ki haɗa mata ruwan wanka Siyama. A'a ni ba zan yi wanka ba. Gara dai na je asibitin kusa da ita hankali na zai fi kwanciya. Za a kula da ita, za a mata duk abin da take buƙata. Idan ma kin je babu abin da zaki mata. Kuma ba cutar da ita zai yi ba, taimakon ta zai yi. Kai na girgiza. A'a ni ban yadda ba. Wancan karan ma cewa akai za a taimake mu, ashe koda za a cire mata a mu da larura. Kuma mutanen da suka yi wancan aikin su ne ma yanzu. A gabana ya kira wani likita ya aiko da mota aka tafi da ita. Ni kuma ya kawo ni nan. Hankali na ba zai kwanta ba. Zai iya ƙara cire mata koda ya saka wa matarsa. Don girman Allah ku tausaya min, ba ni da kowa a duniyar nan sai Nana. Ban san kowa ba a cikin danginmu. Wallahi idan ta mutu ban san inda zan je ba. Ina rufe baki matar ta saka ni a kirjinta ta rungume ta fashe da kuka mai sauti. Kukan nata har ya fi nawa ɗagawa. Sai Husna da baƙuwa da ban san sunanta ba su ma suka sa kuka. Ɗakin ya tsit, baka jin komai sai sautin kukan mutum huɗu. Ni, matar, Husna da baƙuwar, banda Siyama da ita hawaye kawai take. Mun ɗauki lokaci muna kukan, duka aka rasa wanda zai ba wani haƙuri balle kuma wani ya rarrashi wani. Siyama ce ta shiga ɗaya daga cikin ɗakunan ta haɗa ruwan sannan ta fito tana faɗin momi ga ruwan can na haɗa. To, wacce aka kira da momi ta amsa cikin muryar kuka, ni dai ina runguma a ƙirjinta ina fitar da numfashi a hankali. Na ji daɗin rungumar da ta min, dan rabon da na kwanta a jikin na haka har na manta. Amma yau wata uwar ta rungume ni, na yi kuka a jikin rigarta ba tare da ta nuna min kyama ba. Ko da yake ba a fuska da hali ake gane mugun mutum kuma da na ƙwarai ba, domin da a fuska ne da Dr. Asim bai mana haka ba. Ɗagawa ne daga jikinta ina jan majina sai ta sauke ajiyar zuciya ta ce ta so mu je ciki ki wanka. Momi bari na kai ta. Baƙuwar ta faɗa tana miƙewa tsaye gaban tibin da na tarar da su suna gem. Da nufo inda nake. Wataƙila ita ma 'yar gidan ce domin ta yi kama da momi sosai. Hannuna ta riƙe na tashi tsaye.
Ta ja ni har cikin ɗakin ɗan madaidaici mai gado ɗaya da ƙaramar kujera, sai kuma teburin karatu an ƙawata shi daidai gwargwado. Nan za ki cire kayan naki ko sai kin shiga ciki? Ciki zan cire. Ta yi min murmushi. Ya sunanki? Aisha. Ni kuma suna na Amina. Kin ga na girme ki, don haka ke ƙanwata ce. Ni dai ban ce mata komai ba, sai ta nuna min ban ɗaki. Shiga ciki sai ki wanka, bari na kawo miki wasu kayan da zaki sa. To, na nufi ban ɗakin cikin tsoro, don ni har yanzu zuciyata bata nutsu da su ba. A ɗaya ɓangaren kuma na kasa aminta cewa Aliyu ba cutar Nana zai yi ba. Ban wani daɗe a gurin wankan ba na gama na ɗauki zanina na ɗaura na fito, tsoron gashi na har gadon bayana. Ko da na fito Amina tana zaune riƙe da kaya tana jira na. Wow! Ta faɗa tana kallo na, sai ta aje kayan hannunta ta nufo bayana ta taɓa gashi na. Ke da gaske gashinki ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar aljana, ko dai ƙari kika yi? Gashi na ne, na faɗa cikin rashin sakewa. Ki shafa mai sai ki saka riga. Ta faɗa tana fita daga ɗakin. A baya ce yalo sai kuma underwears, sai ɗan ƙaramin ɗan kwali baƙi. Sai da na fara saka kayan ciki sannan na saka a bayan na ɗaura ɗan kwali. Na fito da tsoro na sai na zauna a ƙasa. Gudun kada na zauna a saman gadon ya zama laifi. Komai ban shafa ba duk da kuwa tilin kayan kwalliyar da suke ɗakin. Tsoro nake yi, ban sani ba ko su ma kamar Rukayya da Maryam ne. Ƙofar ɗakin aka turo sai ga Momi ta shigo ɗauke da plate da kofi. A'a, ya kika zauna a ƙasa? Tashi ki zauna a saman gado mana. A'a, nan ɗin ma ya ishe ni. A'a, tashi ki zauna. Ya za ki zauna a ƙasa? Saman gadon ta aje plate ɗin da ke rufe sai ta miƙo min kofin hannunta ashe tea ne a ciki. Ki ci abinci kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Ki yarda da mu, ba za mu cutar da ke ba. Kuma mahaifiyarki za ta samu lafiya ta warke insha Allah. Ni ba na jin yunwa, ba na jin zan iya cin komai yanzu. Na faɗa ina aje kofin tea ɗin a ƙasa. Sai ta dafa ni ta zaunar da ni a kusa da ita saman gadon. Na san an miki zalunci kuma an miki rashin kyautawa. Tabbas ɗan wajen Fulani ya yi kuskure. Ban sani ba ko za ki iya yarda cewa ba da saninsa aka aikata miki hakan ba. Idan ba da saninsa ba ya za a yi a sa wa matarsa? Kawai sun yi amfani da rashin ilimina suka sa na sa hannu a takardun da sunan taimako na za a yi, ashe ƙodar ta za a cire. Saboda ya tambaye ni na ce mishi bani da kowa, sai ya amfani da wannan damar ya cire mata ƙoda, kuma ya sa aka kulle ni a gidan 'yan sanda har kwana 4, wai na ɓata masa suna. Na ƙarasa ina hawaye. Wallahi ba da saninsa aka yi miki haka ba. Kuɗi aka bashi aka ce ya siyo ƙoda. Ba mu taɓa sanin cewa zalunci ya cire ƙodar mahaifiyarki ba. Kuma tun daga lokacin da abin ya faru muke ta neman ki da inda za mu same ki, amma ba mu samu ganin ki ba. Ban san cewa ke ce a gidan Fulani ba har sai daga baya. Shi kuma ya faɗa min cewar kin ƙi bashi haɗin kai ne shi yasa bai taimake ki ba. Ina tsoron taimakon kowa, ballantana nashi. Wallahi Aliyun nan ba shi da imani, ba shi da tausayi, kan shi kawai ya sani. Wasu ya wuta haɗiye da ƙarfi ta yi min murmushi. Ba ki fahimce shi ba ne, amma za ki san shi nan gaba. Ban sake cewa komai ba bayan hawayen da na share ina ta murza yatsuna. Na rasa yadda zan yi zuciyata ta aminta cewar Aliyu ba cutar Nana zai sake yi ba. Aliyu. Daga Arkila ya koma Udit ɗin. Duk wani abu da ake ma patient kamin a shiga da shi ganin likita shi yayi. Kama daga karɓar kati da kaiwa a buɗe fayil. Sannan ya kira Dr. Bukar ya faɗa masa cewar an kawo ta har ma an shiga da ita ciki. Ba ɓata lokaci Dr. Bukar ya iso asibitin. Sai da Aliyu ya yi masa bayanin cewar matsalar ƙoda ce, sannan ya shiga ɗakin da aka kai ta. Ya soma ba ta taimakon gaggawa shi da wani likita. Bayan sun fito Dr. Bukar ya sa wasu nurses suka kai ta aka mata hoto sannan aka ɗebi jininta. Sai kuma aka canza mata wani ɗakin aka kai ta ɗaki na musamman. Aliyu, ya aka yi aka bar matan nan haka? Ciwon nan har yana ƙoƙarin cinye ta. Lokacin da suka jero suka fito daga emergency ne Bukar yake masa wannan tambayar. Wallahi ba zan iya ce maka ba, amma faɗa min, ba za ta samu sauƙi ba ne? Za ta samu mana, amma dole sai mun jira Dr. Muhsin ya zo. Dan shi kaɗai ne zai iya mata wannan aikin. In kuwa ba shi ba sai dai Dr. Mustapha, shi kuma yana ƙasar waje. Dama su ne likitocin da suka fi ƙwarewa a wannan fannin. Ka kira shi ne? No, na dai yi request a kira shi, ai ba mu muke kira ba. Kuma dama zai zo duba wasu patient amma sai sati na sama. Kana tunanin za ta kai gobe? Eh, za ta iya kaiwa har wata shekarar ma a haka. Dama yanzu jini da ruwa ne abin da take buƙata. To mun saka mata ruwan. Jinin kuma na sa a bincika wanda zai daidai da jininta ko kuma wanda zai iya zama a jikinta. To ka gwada nawa mana idan zai yi. Dr. Bukar ya kalle shi. Seriously? Yes. Ina son rayuwar matan nan Bukar. Ko me za a yi ina buƙatar ta a raye. To ai shikenan, sai ka kira ɗan uwanka ka faɗa masa. Idan zai iya zuwa ya duba ta ma yau sai ya zo. Idan ya mata aiki ina da tabbacin cewa nan da sati 2 ma za ta koma normal.
Wani guntun numfashi Aliyu ya ja ya sauke, sannan ya kalli Dr. Bukar ɗin ya ce, "Mu je a gwada jinin." Tare suka juya zuwa lab ɗin. Aka gwada jininsa da na Nana, aka ga zai shiga, sai ya kwanta aka ciri leda uku. Sannan ya taso ya fito, Dr. Bukar na miƙa masa gwangwanin madara. Ya jikin Rahama, tana samun sauƙi dai ko? Ka ji ba ta da lafiya ne? Eh, ai mahaifinta ya sa cigiya a gurin likitoci cewa yana buƙatar ƙoda siyarwa. Sai dai samun ƙoda yanzu ba abu ne mai sauƙi ba. Ba kowa ne yake son ya siyar da wani ɓangare na jikinsa ba. Yanzu dai kaga kamar wannan. Wataƙila ita ce ta siyar muku da na farko, gashi kuma yanzu sai an sake mata aiki. Sai da Aliyu ya shanye gwangwanin madara ya jefa, sannan ya kalli Dr. Bukar. Kamar zai yi magana sai kuma ya yi shiru, dan ya san da ya faɗi gaskiya gara ma kawai ya shiru. Dan babu wanda zai yarda cewa ba da amincewarsa Dr. Asim ya cire ƙodar ba. Yanzu dai mafita ɗaya ce, ka kira Musin ka faɗa masa cewar kana da patient ya zo ya duba maka ita. Na san zai zo ai. Zan kira. Ya ba shi amsa lokacin da ya rako shi gurin motar shi ya shiga. Sannan Dr. Bukar ya juya ya koma cikin asibitin. Aliyu kuma ya amsa wayar Rahama da take masa. Aliyu, wai ka shigo garin nan? Eh, amma ban sani ba. Shigowar dare nai, ya jikin naki? Aliyu, yarinyar nan ka biyo ko? Ya yi shiru bai ce mata komai ba. Aliyu, wai ba za ka fita harkar yarinyar nan ba? Shikenan daga yarinya ta zo ta yi ƙarya sai kuma ka zauna a kai, ka yadda cewa haka ɗin ne? Babu ruwanki a cikin wannan magana. Ban nemi shawarar ki ba. Akan kaina nake komai, don haka bana so ki dinga min kamar kin sa ni na yi dole ne. Ajiyar zuciya ta sauke daga can cikin wayar, sannan ta ɗora da dalilin da ya sa ta kira shi. Adamu mai gadi ya faɗa min wata ta zo za ta siyar da ƙoda, kuma ka yi magana da ita. Ina take? Ata ce, yarinyar da kike faɗa a kanta. Ta zo ta siyar da ƙoda ta don ta nema mahaifiyarta magani. Irin wannan yarinya ce kike cewa kar a taimakawa? Haba Rahama. Kashe wayar ta yi ba tare da ta sake cewa komai ba, shi kuma ya sauke yana jin haushin abin da ta masa. Dan shi ba a kashe mai waya, sai dai shi ya kashe maka. In dai ba momi bace ko mama Fulani ko Abba ko Daɗi. Sai ko Nasir, shi ɗin ma ba kullum ba. Sai ya tuƙa mota ya ɗauki hanyar gidan su Rahama don zuwa ya ganta, sannan yana son su yi wasu maganganu da ita. A ɗaya ɓangaren kuma yana jin kamar ya kira Musin ya yi masa magana, duk da ya san ba abu ne mai sauƙi a gare shi ya kira Musin ɗin ba har ya nemi wani abu a gurin shi. Ba zai ma iya tuna yaushe suka yi waya ba. Wani ɓangare na zuciyarsa ne yake faɗa masa cewar ya haƙura kawai har sai wani satin idan Musin ɗin ya zo sai ya duba ta. Amma sai ya ji kamar ba zai iya ƙyale Nana a cikin wannan halin ba bayan su ne sila shigar ta halin. Cikin wayarsa ya shiga ya nemo lambar Musin. Ya ƙura mata ido yana kallon ta kamar ba zai kira ba. Sai kuma wata zuciya ta ce masa ya aika masa da saƙo kawai. Wataƙila kuma kiran zai fi, don zai fi ɗaukar abin da muhimmanci. Ba shi da wani zaɓin da ya wuce ya kira shi. Dan idan ya koma gida bai san ta yadda Ata za ta ɗauki abin ba idan ya faɗa mata likitan da zai mata aiki sai wani satin zai zo. Wataƙila ba za ta yarda da shi ba. Ringin ta har ta katse Musin ɗin bai ɗauka ba. Ba ƙaramin jihadi ya bai sake kiran shi tare da alƙawarin ba zai ƙara kira ba idan har bai ɗauka ba. Tana yin ringin ɗaya Musin ɗin ya ɗaga. Ya aka yi? Aliyu ya shiru na wani lokaci ba tare da ya ce komai ba, yana mai jin zafin tambayar da Musin ya yi masa. Har Musin zai kashe waya sai Aliyu ya ce, akwai wata feshen mai matsalar ƙoda, ina son ka duba ta gobe. Yaushe ka zama ogana har da zaka bani umarni? Shiru Aliyu ya sake yi sai damtsar haƙoransa yake gumi na karyo masa. Can Musin ya ce, idan ma wani abun ne ai ba kai zaka faɗa ba. Daga asibitin za a turo min da mail. Sai dai idan wata alfarma kake nema to ka faɗa. A fusace Aliyu ya katse kiran. Ya gwammace ya hakan da ya furta neman alfarma a gurin kowa, balle kuma gurin Musin da hakan zai sa shi ganin ramarsa. Ɓacin ransa ne ya sa ma ya ji ba zai iya zuwa gurin Rahaman ba, dan ya san can ɗin ma idan ya je wani ɓacin ran zai kwaso. Domin kuwa Rahama ba fahimtarsa za ta yi ba. Canja hanya ya ɗauki hanyar da za ta sada shi da Arkila. Wayarsa ɗaya na ɗaya hannunsa, ɗayan hannun kuma yana tuƙi. Saƙo ne ya shigo wayar. Ta saman sikirin ɗin ya karanta abin da Musin ya aiko masa. Ka fara ba Ata wayar ne magana da ita sannan na zo gobe. Wani murmushin haushi Aliyu ya yana buga wayar a kujerar gaba. Ta ya ma za a yi Musin ya sa mai doka? Wai sai ya ba wa Ata waya sannan ya zo. Har ya isa gida bai daina jin zuciyarsa na tafasa ba. A harabar gidan ya samu momi tana zaune tana gyaran gyaɗa. Dama takan zauna wani lokacin har ita da daɗi ko yara. Tana ganin yadda Aliyu ya fito daga mota ta san akwai ɓacin rai a tare da shi. Kai tsaye inda take zaune ya nufo ya zauna a kusa da ita. Wai ni Musin zai sa wa doka? Me ya faru? A nan ya labarta mata abin da ya faru sai momi ta yi murmushi. To yanzu kiran waya ka bata su yi magana shine wani abu? Ya yi shiru bai ce komai ba. Momi ta ɗauki wayarta ta kira Siyama ta ce ta fito tare da Ata. Tare suka fito harabar gidan sai dai Ata ta riga Siyama ƙarasowa domin tunaninta wani abin ne ya faru. Me ya faru? Ina Nana? Waya zaki da Musin yanzu, shine zai zo ya duba mamanki gobe.
Momi ta faɗa tana kiran Musin ɗin a waya. Sai da suka gaisa sannan ta ce masa to ga Ata ɗin. Momi, ba a wayar ki nake son magana da ita ba, a wayar Aliyu nake so. Ai naga kamar duk ɗaya ne. Na sani Momi, amma a wayarsa nake so don Allah. Katse kiran Momi ta kalli Aliyu. Da wayarka yake son magana da ita. Ka kira shi yanzun nan ka bata. Har ya buɗe baki zai yi magana Momi ta tare numfashinsa. Umarni ne, ka kira wayar ka bata na ce. Ta faɗa kamar da faɗa tana kallon sa fuskar nan babu alamun wasa. Wayar tana mota. Ka je ka ɗauko. Tashi ya nufi motar ya buɗe ya ɗauko wayar ya dawo ya zauna. Sannan ya kira Musin ya miƙa Ata wayar. Bata karɓa ba ta tsaya tana kallon sa har sai da ya daka mata tsawa. Ki karɓa mana. A razana ta miƙa hannu biyu ta karɓa idon tana ƙoƙarin cikowa da hawaye. Sannan ta kara wayar a kunne. Kar ka sake daka mata tsawa balle kuma ka ce za ka nuna mata ɗan yatsa. Bata ji daɗi a wani gurin ba, ba za ka zo nan ka hana mata jin daɗi ba. Abin da kake wa ƙannenka da kowa to ba zan ɗauka a kanta ba. Momi ta faɗa tana nuna shi da yatsa cike da jin haushin yadda ya razana ta. Sannan ta miƙe tsaye ta ɗauki gyaɗarta ta bar masa gurin. Dafe kan shi a gurin har yanzu gumin ɓacin rai ne yake sako masa. Gaisuwa Ata ta fara yi da Musin cikin sautin kuka. Me aka miki kike kuka? Ba abin komai ba. Zan zo na duba mamanki gobe. Kina so? Eh. To zan zo. Ki kula da kanki kin ji? Idan na zo za mu yi magana da ke. To, daga haka ta kashe wayar sai ta miƙa Aliyu wayar shi. Gashi. Ɗagowa ya kalle ta kamin ya kai hannu ya karɓi wayar. Sai kuma ya buga ta da ƙasa iya ƙarfinsa. A take wayar ta watse, Ata kuma ta saki ihu tana yin baya, a zatanta wani abin zai yi mata. Musin ya ɗauke wayar yana murmushi. Ba don komai yake son magana da Ata ba sai dan ya san Aliyu zai ji haushi. Domin ya san halinsa da kuma yadda yake baƙin cikin a saka shi abin da bai niyyar yi ba. Tashi ya daga zaunen da yake ya koma saman kujera kusa da laptop ɗinsa ya buɗe ta. Wasu abubuwa ya duba sannan ya miƙe tsaye fito daga ɓangaren zuwa ɓangaren Mama Fulani. Murmushi kawai yake domin ya san ko ba komai ya tilasta wa Aliyu yin abin da baya so, kuma ya san yanzu haka yana nan a cikin ɓacin rai. Da sallama ya shiga falon sai ya samu babu kowa a ciki, kayan kallon ma duk a kashe suke. Kai tsaye ya nufi ɗakin Mama Fulani, sai ya same ta zaune tana waya. Kusa da ita ya zauna yana wasa da mukullan hannunsa har ta gama wayar ta kalle shi. Musi ne aka yi ne? Ba komai mama. Aliyu ne ya kira ni wai yana so gobe na zo na duba mahaifiyar Ata. Ya kai ta asibiti kenan. A ina ya same ta? Oho, ina gane mota yayi. Wallahi Aliyu ya bani mamaki sosai. Ban zaci zai iya ɓoye min wani abu ba. Wai har yarinyar nan ta yi aiki a gidan nan na wasu kwanaki, amma ya shiru bai taɓa nuna min cewa ya san ta ba. Wataƙila ya ɓoye miki ne saboda baya son aji. To me ya abin damuwa a ciki da har ni zai ɓoye min? Ai ba laifinsa ba ne. Idan ma na sani ai ba faɗa wa kowa zan yi ba. Amma ko da wasa fa bai taɓa nuna min ya san ta ba. Ai ba zai nuna ba. Nunawan ma wahala take masa. Kin san halin Aliyu. Ni tun da kika bani labarin nan nake ta tunani. Ni kuma na fi jin ciwon abin nan wallahi. Ni abin mamaki yake bani. Ta ya za a cire ƙodar wani a dasa wa matarka kuma wai ka ce baka sani ba? Shi dai ya nema wa matarsa ƙoda kawai yanzu kuma yana so ya fitar da kansa. A'a Muhsin, ai ka san Aliyu ba zai sa a cire ƙodar wata a saka matarsa don zalunci ba. Wa ya sani mama, ai ba a shaidan mutum yanzu. Kuma kin ga yana son Rahama sosai, zai iya yin komai a kanta. Aliyu dai ba zai taɓa aikatawa da gangan ba. Haka dai kike gani. Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Har ya kai bakin ƙofa sai kuma ya juyo ya kalli Mama Fulani ya ce wai ya maganar Abba ne? Magana tana nan Muhsin, wai siyar da kamfanin za su. To me yasa daɗi ba zai sayi kamfanin ba? Sai ya ci gaba da kula da shi ai. Ba siyarwan ne aiki ba. Fitar da kuɗaɗen idan an siya shi ne aiki. To kawai ya huta, dama ai ya kai lokacin da ya kamata a ce ya huta. A'a Muhsin, babu zancen hutu a gurin neman kuɗi. Ni da nake so mu wuce haka? To ai Abba yana da kuɗi da yawa mama. Ko da ya daina aiki ba zai yi ƙasa ba. Mama Fulani ta sauke ajiyar zuciya ba tare da ta ƙara cewa komai ba, shi kuma ya juya ya fice daga ɗakin. Ata. Yana jefar da wayar na saki ihu. Wataƙila saboda na taɓa ne ya jefar, tunda dama ƙyamata yake yi. Juyawa ne da sauri na nufi ƙofar falon, kamin na shiga momi ta fito tana kallo na a firgice. Ke lafiya? Wani abin ya miki? A'a, waya ya jefar shine na ji tsoro. Hanya ta bani na wuce ciki ita kuma ta nufi inda yake. Shigowa ne cikin falon na zauna a ƙasa gurin kujera ina ta hawaye. Ban san abin da ya sake biyo baya ba, ban kuma san halin da Nana take ciki ba. Yanzu kuma ya bujiro da wata magana, wai Muhsin ne zai duba Nana. To ko dai haɗa baki suka yi su sake mata aiki su cire mata ƙoda. Tashi ne tsaye da zumma zuwa na tambaye shi inda Nana take na tafi asibitin don hankali na zai fi kwanciya. Fiye da ni ina nan, ita kuma tana can daban.
Tsaye na har sai da Momi ta shigo, sannan na kalle ta na ce, "Don Allah ki tambaye shi inda Nana take, zan ji." Hannu ta sa ta dafa kafaɗata. "Ki kwantar da hankalinki Ata. Kar abin da ɗan wajen Fulani ya dame ki. Haka halinsa yake wani lokacin." To amma me yasa sai Muhsin ne zai duba ta? Saboda shi ɗin ƙwararren likita ne ta wannan ɓangaren. Na kasa nutsuwa, hankalina ya kasa kwanciya. Ina ta fargaba kar wani abin ya zo ya faru. Babu abin da zai faru, amma duk da haka zan sa a kai ki gurin mahaifiyarki. Na san hankalinki zai fi kwanciya ko? Amma ki yi haƙuri sai da yamma. Kin ga Udit ba sa bari a shiga gurin mara lafiya da rana ko da safe.
Lallai, Ata, dole hankalinki ya tashi. Gara ki ganki a kusa da mahaifiyarki. Abokan hira, Muhsin fa ya ƙaro wulaƙanci. Anya idan ya duro Sakkwata shi da Aliyu za a wanye ƙalau kuwa? To ko dai ya za su wanye? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.